Allahu na gode ma, Allahu na gode ma, bauta muke dan kai.
Da sanda jariri za ya kai fagen girma, har ma ya taimaki umminsa wacce ta yi fama.
Haka.
Mai bibiyo ka riƙe rabbi shi kama hidima.
Allahu na gode ma.
Aboki, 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 aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltuwa. Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltuwa.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Aboki dan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Da farko na yi dogaro ga Allah wahadaniya, wani ne ɗai tal guda da ba a yi masa kishiya. Musai ya yi mana kishiya mu gane shi ne ɗaya. Ya alkinta abotaka halali ba kayawa.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
E ɗan gatan Allah Rasuli ya tabbata garkuwa, makarin duka muminai muso annabi yan uwa. Mekin ali sahabu yayi asarar duka rayuwa. Abokai mu bi gaskiya, a inci bai kyautu ba.
Aboki dan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Abokin ka riƙe shi kar ka jefa shi a damuwa, domin kaga akwai amintaka ta makar yan uwa. Aboki shi ke zama da kai baya kankuwa, rufi na bai gundirar ka kaiwa baka cutu ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltuwa.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
E aboki ɗan arziki ba zai so ka wahalta ba. In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waɗansu ba. Ko da harkar karuwar ka zai so ka da ci gaba. Mutunci da karamtaka ba da irin na aboki ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Ko da za a yi tsegumin ka san ba zai yarda ba. In ka aikata kuskure ba zai ɓoye maka ba. Zai nushe ka da gaskiya ko dama baka yarda ba. Mai ɓoye maka gaskiya bai cancanci aboki ba.
Aboki dan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Abokinka yana mutunta danginka gaba ɗaya, sannan baya son a dinga zaginka a duniya. Da kun ɗana faɗa kaɗan ku koma ku yi dariya. Abota ba gaskiya da ni ba a yi ta ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltuwa.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Iyayensa da naka ma ba zai bambanta su. Komai in za ku yi da shi ba za ma a jikan kowa. Yayyai hakan nan ku duk zumuncin bai buyawa. Ga kun gagarin makiya ba za ma a jikan kowa.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Amanar ka idan ka bashi ba zai cuce ka ba. Umarninka da shawara ba zai ce maka yaƙi ba. Ko da zai rasa ransa shi ba zai ha'ince ka ba. Kyale ɗan mutsirin ya yi tsirkun ba a gamsu ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltuwa.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Aminci ke sa amintaka ta yi ta karuwa, munafinci gulma ba su sawa ku yi rabuwa. Talauci ko arziki abota ba makawa, abokin da yake fushi da sauri bai haɗuwa.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Bakin hali dai a zahiri san bai kyautuwa. Ha'inci da walawala bai ma kyau da abokiwa. In dai har da akwai amana ba za fa cutuwa. Aboki yayi ba zata amma ni ban dawowa.
Aboki dan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa waninsa ba.
Abokin Ka munafuki bai dace da aboki ba, mai yin gulma da hasada ban ɗauke shi aboki ba, ko da harkar in karuwar ka bai san ka da ci gaba, inda za a kashe ka sai murna bai damu ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
Abota ba shekara kaɗai ke ƙullata ba, ana yin ta da ƙanƙani ba lallai sai babba ba. Idan da awon hankali mutunci bai zuba ba, idan ra'ayi yayi guda abota na ci gaba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
El mu'azin birni wane Jigawa ba ta ɓoye ba. E gumbar dutse na yi ni da zango ban ɓuya ba. Yau mun wake abotaka da baiti ba ƙagewa. E da ni ne fa da ƴan uwa mawaka ba ku fargawa.
Aboki dan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
Ni ne dai ɗan Abudu ko ku ce mini mai bibbiyu, mai waƙa ta aboki ko kwa mai waƙar bibbiyu. Jigawa nake ɗan agwaran gari mai suna biyu, kirawo na Abubakar suna na bai ɓoyi ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
To ni ne Umar ɗan Hausa ɗan nan na farin gida, fagen waƙa in na zo ne banyinta da gargada, musamman faɗakar da al'umma nan ne zan gwada. Samu kuɗi ko rashin sanan dai ban faɗi ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
Aboki dan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
Aboki ɗan arziki ba zai so ka wahaltu ba.
In kai sirri da shi ba za ya yaɗa wa waninsa ba.
Ku tuɓe musu riga na ce. Waye miki wani abun? Soja ga miki ki mutu mana. Wane ne miki wani abun? Soja! Hey! A ce za ka ce amana sarki, kai mashi amana ne, kurba mashi. Duk abin da ake nema ga ya mace tana da shi. Idan za a tara duk 'yan matan duniyar nan za a kira su da sunan tsuntsaye, to ita belbela ne saboda kiran kyawun siffar jikinta.
Ko babanka, na riga na faɗa maka labarin shi, ka neme shi tun da ni na kasa.
Na san kin san ban da uba, a yanzu shi za na je na nemo. Ni zan so na alfahari da mahaifi hannuna ya kamo. Ga auren mu ya karato, ki haƙuri baban zani nemo. Guziri na alkawarin janawa umma ki fata na samu.
Damina ka yi haƙuri in ka tafi raina ba za yi so ba.
Wai yayata, kin zo nan gaba ɗaya kin share ni, cewa fa kai ki zo mu zo nan mu yi magana akan abin da ke damun matsalan gida. Ki zo kuma nan gaba ɗaya kin share kina kallon waya. Ya yana magana ne fa.
A to ƙanina, bari in kalli wannan wasan dan yana burge ni sosai.
Yanzu kina nufin kenan ya fi matsalan mu na gida kenan?
Eh, jira ni.
Fi mu nima ɗan.
Ka gani?
Oh. A dole ki share na. Ai ya ki jiyo kawai mu kalla gaba ɗaya ai.
Ka tsaya in gama gani sai in tura maka.
A ki bai bani yanzu yin kalla ba kenan.
A'a, ka bari in gama sai in tura maka. Ai na fara nisa ne, sai in tura maka
A to ai ni ma ina da waya. To ai ni ma ina da waya ma, to sai in tafi gida in je in kalla da waya na.
ka kalla daga farko. Masoyana, in kuna so ka kalli daɗaɗɗen labarai, ku kalli Duniya Juyi Juyi Hausa Movie